Abubuwan da ya kamata ku sani game da gagarumar ganawa da aka yi tsakanin Alhaji Aliko Dangote da kuma gwamnatin jihar Kano. Wanda ba sani ba, takanas Alhaji Aliko Dangote ta so tun daga Lagos zo garin Kano domin ya gana da gwamnatin jihar Kano. Kamar su gani a bidiyon nan, sanda ya ƙara so ne ana gaggaisa kafin a fara mitin. Na farko dai, babban abin da ya kamata ku sani shine Alhaji Aliko Dangote ya yi kudirin da cewa zai taimaka wa gwamnatin jihar Kano. Ya ce ba wai dan saboda shi dan Kano bane, saboda ya fuskanci da cewa kudiri da kuma niyyar gwamnan jihar Kano mai kyau ce akan Kano. Na farko, Abba Gida Gida ya roki alfarma Alhaji Aliko Dangote da ya gina asibitin masu cutar sikila a garin Kano. Sannan na biyu, ya buƙaci ko ya roki Alhaji Aliko Dangote da ya gina wa ƙasar jihar Kano kamfani ko kuma injinan da su ba wa jihar Kano wutar lantarki na dindindin kuma na zaman kanta da kanta. Wanda ya ce hakan zai ƙara kamfanonuwan jihar Kano ƙarfin tattalin arziki da kuma mutanen Kano baki ɗaya. Sannan na biyu, ya buƙaci ko ya roki Alhaji Aliko Dangote da ya zo ya kammala ayyukan da foundation ɗin shi ya fara a garin Kano. Sannan ya ƙara cewa suna buƙatar gudunmuwa na manyan tituna na zamani, gidaje da kuma dai abubuwa da za su gina mutanen jihar Kano. Alhaji Aliko Dangote ya amshi buƙatun gwamnatin jihar Kano a lokacin ce zai duba akan ɓangaren ilimi, lafiya, sannan kuma zai ƙara marasa ƙarfi ƙarfi na jihar Kano. Sannan kuma ya amfani da wannan dama ya taya Abba Gida Gida murnar cin nasara a kotun ƙoli. Sannan kuma ya ƙara tabbatarwa da cewa zai ba da gudunmuwa a kan wannan gwamnatin shekara 4 ne ko ma shekara 8 idan Allah ya yi. Alhaji Aliko Dangote ya ƙara da cewa Kano gida ce, ana kiran shi da mutum bakin mutumin da ya fi kowa kuɗi a duniya, amma fa shi fa a kira shi da Kano ko in ce ɗan Kano. Ya rufe kalamansa da shaida Abba Gida Gida cewa shi ɗan Kano, duk sanda ake buƙatar wata gudunmuwa tashi da za ta ciyar da mutanen Kano gaba, a yi masa magana, yana jeri zai ba da ita. Sai dai mai addu'a Allah subhanahu wataala idda nufi Allah subhanahu wataala ya kawo mutanen Kano da kuma 'yan Najeriya baki ɗaya ci gaba. Allah sa mu dace.